Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran mujallar Matashiya. A yau Laraba 11 ga watan Rabi'u Awwal shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 28 ga watan Oktoba shekara ta 2020 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana ranar Alhamis 29 ga watan Oktoba a matsayin ranar hutu ga ma'aikatan ƙasar don tunawa da zagayowar ranar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ranar Alhamis dai shi yayi daidai da 12 ga watan Rabi'u Awwal. Gwamnatin ta roƙi musulmin ƙasar da su kasance masu biyayya ga Allah da manzansa. Cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin cikin gida ta fitar a madadin gwamnatin tarayya, wadda ke ɗauke da sa hannun mai magana da yawun hukuma ma'aikatar Muhammad Manga, gwamnatin ta taya dukkanin musulmi murnar zagayowar ranar haihuwar fiyayyen halitta manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya sake naɗa Farfesa Muhammad Yakubu a matsayin shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, wato INEC. Wannan shine wa'adi na biyu bayan ya kammala wa'adinsa na farko. Shugaba Buhari ya sake naɗa farfesan ne cikin wata wasiƙa da ya aike wa majalisar dattijai, kamar yadda mai magana da yawunsa Femi Adesina ya bayyana. Farfesa Mahmud Yakubu dai shine ya jagoranci zaɓen shugaban ƙasa da gwamnoni da 'yan majalisar dokoki da wakilai na jiha da tarayya a shekarar 2019. Kuma duk da kasancewarsa shugaban hukumar ne a yanzu, sai ya sake zuwa gaban majalisar dattijai an tantance shi kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada. Mujallar Matashiya ta yi bikin yaye ɗalibai 200 waɗanda aka koya wa sana'o'i daban-daban kyauta. A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne dai mujallar Matashiya ta yi bikin tare da murnar cika shekaru 4 da kafuwa. An yaye matasa 200 waɗanda suka koyi sana'ar kwalliya, man shafawa da minsileta, sai waɗanda suka koyi sana'ar sarƙa da ɗan kunne. Sauran su ne waɗanda suka koyi ɗaukar hoto mara motsi da kuma mai motsi, wato bidiyo, sai waɗanda suka koyi aikin jarida. Wasu daga cikin ɗaliban da aka yaye sun bayyana farin cikinsu kasancewar suna daga cikin waɗanda aka koya wa sana'o'i kyauta a mujallar Matashiya.
A sunana Muhammad Umar Zubairu. Ni ina daga cikin wanda aka yaye a ɓangaren abin da ya shafi aikin jarida. Tunda alhamdulillah mun samu mun yi achieving yau, har gashi nan mun samu sakamakon mu a hannun.
Bilkisu Bashir Umar. Na karanci fannin bidiyo. Allah ya taimaki mujallar Matashiya, Allah ya dafa mata.
Sunana Usman Sanusi. Na koyi yadda ake haɗa man shafawa. Gaskiya farin cikin da nake ji bai iya misaltuwa, domin kuwa na samu sana'ar da zan dogara da kaina, wanda kuma matuƙar zan riƙe ta, ba ni kaɗai ba zan iya amfana da ita ba.
Sunana Fatima Sunusi. Na koyi man shafawa, sai dai Allah ya biya su.
Sunana Hafsat Sanusi. Na koyi man shafawa a mujallar Matashi. Ina musu fatan alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya ƙara buɗa musu.
A ranar Asabar ɗin dai aka ba wa mutane biyar kyautuka waɗanda suka samu nasara a gasar shirin 'yar cikin gida wanda aka tattauna da Malam Abba Anwar. Wasu daga cikin waɗanda suka samu nasarar sun yi bayani kamar haka.
Na ji daɗi ga wannan nasara ɗan uwana ya samu na gasa da aka sa, ya samu nasarar zuwa na farko. Sannan kuma na yi farin ciki da kafuwar wannan mujalla ta Matashiya tsawon har shekara 4.
Cikin gida wanda ya shafi mutanen da suka shahara a aikin jarida ko kuma suke da alaƙa da 'yan jarida. Wannan kusan dai shine dalilin da ya sa muka samu wannan kyauta, kuma mun yi nasara sosai, alhamdulillah.
A wani ci gaban kuma, mujallar Matashiya ta karrama wasu muhimman mutane waɗanda suka ba wa mujallar gudunmawa tsawon lokaci. Mujallar ta karrama kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Ahmadu Sani, wanda ya kasance mai kishin matasa wajen ganin sun dogara da kansu, tare da jajircewarsa akan aiki don samar da zaman lafiya a jihar Kano. Cikin mutanen da suka rabauta da karramawar akwai kwamishiniyar mata ta jihar Kano Dr. Zahra Muhammad Umar, sai kakakin 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa da Asma'u Sadiq Baby Nice, manajan shirye-shirye a gidan rediyon Dala FM. Sauran su ne Alhaji Muhammad Amina Adamu wanda aka fi sani da Abba Boss, sai Malam Muhammad Tukur Moriki da Malama Fatima Nabulusi Bako, wato Malama ta Sallah, sannan Dr. Ashir Tukur Inuwa. Haka kuma an karrama Usman Tijjani Abdulkadir na Aminci Rediyo da Aminu Garba Indabawa, sai Aminu Idris na Arewa Rediyo, sai Malam Isa Abdullahi. Jim kaɗan bayan kammala taron, wasu daga cikin jim kaɗan bayan kal.
Jim kaɗan bayan kammala taron, wasu daga cikin waɗanda aka karrama sun bayyana farin cikinsu a kan lamarin.
To alhamdulillahi, ni lokacin da aka kira suna na ma ban ɗauka wai da ni ake ba, ban ma tashi ba. Na ji an ce wai na zo na karɓi kyauta, saboda abin ya bani mamaki. Aikin ɗan sanda aiki ne na kare lafiya da dukiyoyin al'umma.
Ni ba ma karramawa ce ta min daɗi irin koya wannan matasan sana'o'i da samun yadda za su samu mafitarsu. Gaskiya mun gode ƙwarai, na ji daɗi da karramawar.
Dama ai Matashiya mujallar mace, kuma na ji daɗi, na gode wa Allah da na kasance ɗaya daga cikin wadda aka karrama. Na ji daɗi sosai gaskiya.
To gaskiya dai ba abin da zan ce ga ita wannan mujalla ta Matashiya sai dai godiya da son barka bisa irin karrama al'umma da aka yi a wannan rana, wanda kuma nima ina ɗaya daga cikin waɗanda aka karrama a cikin wannan rana.
Wato abu ne mai daɗi, mai mahimmanci a ce wani kamfanin jarida ya girmama ka akan abin da yake kusan wato kamar filin ka ne.
An yi taron ne a ranar Asabar, kuma mutane daban-daban ne suka halarta, ciki har da wakilin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano DCP Balaraba Sule Kofar Na'isa. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana ra'ayinku ko aiko mana da saƙo a kan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Neman 'yanci abu ne mai kyau, kuma demokuraɗiyya ta ba wa kowane ɗan ƙasa dama ya yi ƙorafi a duk lokacin da aka saba masa. Amma wace wayewa ce a cikin tayar da hankali da tarzoma? Wace wayewa ce a cikin ƙona dukiyar gwamnati wacce da kuɗin ka za a gyara? Wace wayewa ce a cikin ƙona dukiyoyin al'umma? Amma a jihar mu ta Kano, alhamdulillahi, jama'ar mu na zaman lafiya da juna, yayin da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje miƙe tsaye wajen ganin an ci gaba da samun tabbatuwar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya zauna da shugabannin al'umma daban-daban da sarakunan mu da ƙungiyoyin matasa da jami'an tsaro wajen ganin an samu tabbataccen zaman lafiya. Kwanan nan muka farfaɗo daga zaman gida da cutar COVID-19 ta tilasta mana. Saboda haka ba za mu so a sake jefa mu cikin zaman gida ba, ba gaira ba dalili. A jihar Kano zaman lafiya muke buƙata, ba wani abu daban ba. Kasuwanci muka sani, kuma kasuwanci sai da zaman lafiya. Mu ci gaba da addu'a Allah ya zaunar da Najeriya da Kanon Dabo lafiya. Wannan sako ne daga babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Mai gida? Wai da shara zan yi, na ga kana ta sauri, ina za ka haka?
Zan fita mana.
Ka je ina?
Zan tafi neman ɗari da kwabo.
Kai baka ji abin da yake faruwa a wasu jihohi na ƙasar nan ba? Daga zanga-zanga, abu ya rikide ya zama tarzoma?
Kin gama? To ai mu a jihar Kano alhamdulillah muna da jagoranci, kuma muna da biyayya ga shugabanninmu na addini da shugabanninmu na al'umma. Kuma baki ji ƙoƙarin da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi ba?
Waɗannan matasa a jihar Kano ba su bi wannan ƙura ba, sai suka zauna suka yi nazari, suka ce wannan zanga-zanga da ake, wai akwai tunani a cikinta? Wai akwai dabara a ciki? Ina tabbatar muku cewa wannan takarda za ta je wajen shugaban ƙasa, za ta je kuma wajen babban sufeto na polis na wannan ƙasa tamu.
Ya tara shugabannin addinai da shugabannin ƙabilu, sannan da matasa, shugabannin matasa da sauran dukkan ƙungiyoyi.
Yau ba da baka fita ba baba. Kalli abin da yake faruwa. Kalli. Kalli. Yanzu irin wannan abin da yake faruwa, wallahi mu ma ya kamata mu ɗauki mataki a jihar Kano.
Wanne mataki za ka ɗauka? Wannan zancen banza? Kowa zai iya ɗauka daga wata duniya ya turo ma saboda kai kar ka zauna lafiya. Kawai shi kenan dan ka ga abu a waya sai ka tuwo da wani, kana wani karkarwa, kana wani abin nan, ka je ka ɗau mataki. Matakin wa? Wannan waya zancen banza sai ta ɗauko abin da yake wata ƙasar ta kawo maka ƙasar ka. Dan kar ka zauna lafiya, rufe kuma ka ji kan na gani daga yanzu ma kar ka ƙara kallon wannan abu. Wannan ai zancen banza ne. Shiga cikin gida kuma kar ka ƙara kallon wannan abu. Shiga da Allah.
Wannan saƙo ne daga ofishin babban sakataren yaɗa labarai na mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
To To barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama mutane 59 waɗanda ake zargi da tada tarzoma a yayin zanga-zangar EndSARS a Kano. Cikin mutanen akwai mutane 31 waɗanda aka samu da laifin satar kayayyaki, ƙona motoci da fasa kantuna har da wani gidan abinci.
Har da mutane 31 waɗanda suka yi amfani da wannan dama suka ɗebi kayan mutane, wanda a wannan wuri wannan mutane 31 da muka kama, kowanne mun kama su da kayayyaki da suka ɓaɓɓalla shagunan mutane da gidajen mutane, motocin mutane a dai sau da baburansu, wasu suka ƙone. Mun kama su da kayayyakin da suka jido a waɗannan wurare, wanda a wannan wuri sun ƙona motoci guda bakwai, a dai sau guda ɗaya, babura guda biyu.
Yayin da yake jawabi a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Habu Ahmadu Sani, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar ne ya ba da umarni ga dakarun 'yan sanda na Kankace Kwabo bisa jagorancin DCP Balaraba Sule don kawo ƙarshen lamarin nan take, kuma aka kama mutanen da ake zargi. Mujallar Matashiya ta zanta da wasu mutanen da ake zargi da aikata laifin sata.
A wajen tafiya ɗina sun zo sun kama ni a bayana. Na ce mene musu, suka fara dukana, suka fara dukana. Su wasu ne ko police ne ko anti ban sani bane ba. Eh, lokacin ina ƙoƙarin kwashe kayana ne na aiki na, da na gama kwashe kayana na son tafi gida, kun kama hanya na tafiya. Aka zo aka samu.
Ni wannan duk ban san me ya faru a lokacin ba. Kawai ni misalin ƙarfe 4 na taho daga Ahmadiyya zan je Airport Road. Ina fitowa titin ya na ga ana rigima, da na ga ana rigima kuma juya da zamu mu koma area, sai wani ya tsaida mu, sai ya ce za mu kai ɗan kunkuru, sai muka tsaya, sai ya ce amma yana da kaya, ya muka ce menene kayan, ya ce ƙyaure ne da yi.
Kallo muka je yi gurin, to da muka je kallo sai muka ga ana fito da kaya daga sama ana jefowa. To ni da har zan tafi ma kawai dai na fasa, na tsaya, sai na ga an jefo tukunya, har wani ya ɗauka ma sai ya ajiye ta. To kawai ni sai na ɗauka, kuma na to hanya na zo daidai yan doya kwanar Jaba, sai yan bijilin suka tare mu, sai suka anshi abin suka daddake mu suka kai mu police station.
Na dawo daga kasuwa ne kawai a daidai Kiss Gadi, kawai na ga wani ya ebo kaya sun mai yawa, na ce ya za a yi tibin nan, zan sayi motan ciki. Shi ne ya ce yi ba sai da moto zai ba, dai na haɗa duka na siya. Shi ne ya ce mai to nawa zai siya, ni ne ya ce in baya kawai abin da ya same, na ɗau 200 na bayi.
Ni babban hujja ta kawai da yaƙin nan da aka yi, naga an yi yaƙi an bar ganima.
To ya aka ka faɗa komar jami'an tsaro?
To ita dai ganima dai an san halakci.
Inji ya siyan mun. 3,000 ya siyan mun da injin.
A 36 Abaru kawai na ga sojoji da ɗan sanda suka ce kawai mu kwanta a ƙasa. Yes, crashes happen, but I no ni bana waje. I no dey for outside.
Kakakin 'yan sandan jihar Kano ya tabbatar da cewar kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya zauna da ƙungiyoyin addinai, matasa, sarakuna da sauran masu ruwa da tsaki don wayar da kan al'umma kan muhimmancin zaman lafiya.
Da ya zauna da mutane da dama, duk wani fanni na al'umma, kama daga wato iyayen ƙasa, sarakuna, shugabanni na addinai, shugabannin matasa, ƙungiyoyi masu zaman kansu, 'yan jarida da kowa da kowa an zauna da su domin a wayar da kan al'umma a wannan lokacin na ganin cewa ya za a zauna lafiya.
Cikin kayayyakin da aka kama akwai kayan abinci kamar shinkafa, talabiji, firji, silinda, janareta, kujeru, keken ɗinki, tukwane da sauransu. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta miƙa godiya ga shugabanni da wato da al'ummar jihar Kano bisa haɗin kan da suke basu don samar da zaman lafiya a jihar.
Ba abin da za mu ce ga duka wato gwamnatin jihar Kano sai godiya, shugabanni, sarakuna, manyan ƙasa da kuma shugabannin al'umma, shugabannin addinai, ƙungiyoyi na matasa, ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma 'yan jarida, haka zalika da al'ummar jihar Kano gaba ɗaya. Ba abin da za mu yi sai godiya na ganin cewa kuna ba mu haɗin kai.
Tun da fari dai rundunar ta yi gargaɗi ga masu zanga-zangar da kada su yi, amma suka fita da sunan zanga-zangar lumana tare da ɓalle allon sanarwa na wata jam'iyya, kuma nan take suka ringa jifan ofishin jam'iyyar da duwatsu. Cibiyar daƙile yaɗuwar cutuka a Najeriya NCDC ta bayyana cewar mutane 4,800 ne suka rage masu cutar wato mashaƙon numfashi ta corona a Najeriya. Adadin mutanen ya ƙaru ne bayan an samu ƙarin mutane 113 masu ɗauke da cutar a jiya Talata. Wannan ke nuni da cewar jimillar mutanen da suka taɓa kamuwa da cutar a Najeriya ya kai 62,224, sai mutane 57 Da ɗari tara, wato sai mutane 57,916 waɗanda suka warke, sannan mutane 1,135 da cutar ta yi ajali. Tuni ƙasar ta fara komawa ayyukanta, wanda ko a baya-bayan nan sai da aka ba wa ɗalibai damar ci gaba da ɗaukar darasu bayan an rufe makarantun tsawon lokaci. An samu sauƙin masu kamuwa da cutar corona a faɗin ƙasashen daban-daban, kuma mafi yawa daga ciki sun fara komawa ayyukansu. Duka-duka ƙarshen labaran kenan. A madadin kowa da kowa, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima. Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya, domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.